Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga ƙasar Faransa da ta ci gaba da tallafawa Najeriya domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da aikace-aikacen masu tsauran ra'ayin addini a ƙasar. Shugaban ya miƙa wannan buƙatar tashi ne ga jakadiyar ƙasar Faransa mai barin gado Emmanuelle Blatmann a yayin da take masa sallama a fadarsa, inda ya ce lallai akwai buƙatar gaggawa wajen ganin cewa ƙasar Faransa ta ci gaba da haɗa hannu da Najeriya wajen ganin an ci nasara a kan yaƙi da ta'addanci da ta sa a gaba. Ma'aikatar agajin gaggawa a ƙasar Tanzania ta bayyana cewa masu aikin haƙo ma'adanai 22 ne suka mutu a sakamakon zaftarewar ƙasa a wata mahaƙar ma'adanai a arewacin Tanzaniyar. Lamarin ya auku ne a wata mahaƙar ma'adanai da ke gundumar Bariadi a yankin Simiyu, mai tazar kilomita sama da 500 a arewa da Dodoma, babban birnin ƙasar. A kwanakin baya shugabar ƙasar ta Tanzania Samia Suluhu Hassan ta ba da sanarwar mutuwar wasu masu haƙar ma'adanai 21 waɗanda zaftarewar ƙasa ta rutsa da su a yayin da suke kan aikinsu na haƙar ma'adanai. Namibia ta soki matakin da Jamus ta ɗauka na goyon bayan Isra'ila game da kisan ƙare dangin da take yi wa fararen hula da basu ji ba basu gani ba a zirin Gaza. Shugaban ƙasar Hage Geingob ya ce sukar da Jamus ta yi wa Afirka ta Kudu saboda gurfanar da Isra'ila a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya akan kisan ƙare dangin da take yi a Gaza ya girgiza ƙasarsa. Matakin da Afirka ta Kudu ta ɗauka kuma na kai Isra'ila ƙara a kotun wato mai sauraron manyan laifuka ta duniya ta ƙasa da ƙasa ya ja hankalin duniya, inda ake ta yabonta kuma ake kallon wannan matsayi a matsayin wani gagarumin abin tarihi. Sai dai wasu ƙasashen yammacin duniya, ciki har da Jamus, sun soki wannan mataki. Kazalika Isra'ila kuma ta musanta cewa tana aikata kisan ƙare dangi a Gaza.
RFI.
Ana sauraron labarin ne daga sashen Hausa na Radio Faransa. Fiye da ƙasashe 80 ne suka shiga tattaunawa don neman matsaya guda kan tsarin zaman lafiya na Ukraine, yayin da masu masaukin baki wato Switzerland kenan ta amince da cewa sauran ɗan lokaci kaɗan a samu maslaha da Rasha. Masu ba da shawarwari kan harkokin tsaro daga ƙasashe 83 sun gudanar da zaman tattaunawa karo na huɗu kenan bisa wasu shawarwari da shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky ya gabatar na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine. Kusan shekaru 2 kenan da Rasha ta yi kaka gida a ƙasar ta Ukraine. Matakin shugaban ƙasar Ukraine ɗin dai, wato mataimakin shugaban ƙasar Ukraine ɗin dai Andriy Yermak, wanda ke jagorantar ofishin Zelensky, shine ya jagoranci tattaunawar tare da ministan harkokin wajen Switzerland Ignazio Cassis. Taiwan ta faɗa wa ƙasar China cewa ta fahimci gaskiya, wato ta fahimci gaskiya tare da mutunta sakamakon zaɓenta, bayan da wasu masu kaɗa ƙuri'a suka bijirewa gargaɗin da ƙasar ta China ta yi da suka zaɓi Lai Ching-te, ɗan takarar neman 'yanci, a matsayin shugaban ƙasa. Mafi akasarin masu zaɓen dai sun yi watsi da kiran da Beijing ta yi na kaɗawa Lai ƙuri'a, wanda hakan ya bawa mutumin da jam'iyyar gurguzu mai mulki ta China ke kallo a matsayin ɗan aware mai haɗari. China dai da ke kirarin yankin na Taiwan a matsayin mallakinta, kuma bata bada nuna gazawa wajen amfani da ƙoƙarin da take na maido da ƙasar ƙarƙashin ikonta ba. Layi na jam'iyyar Democratic Progressive Party, wato DPP kenan mai mulki, ya sha alwashin kare tsibirin daga zargin da ƙasar ke ta China kenan ke yi masa. 'Yan tawayen Houthi sun yi barazanar mayar da zazzafar martani sakamakon harin baya-bayan nan da Amurka ta kaddamar a Yemen, wadda ya ƙara da hankulan al'umma. Amurka ta sha alwashin kare jiragen ruwan dakon kaya da ke ratsa tekun Bahar Maliya daga hare-haren dakarun da ke da Iran ke marawa baya.
Hare-haren na wato na ƙara fargabar ci gaba da yaɗuwar cikin wato yaduwar wannan yaƙi ne cikin Gabas ta Tsakiya tun bayan da Isra'ila da Hamas suka soma yaƙi da ya ci ya cinyewa, inda waɗanda ke mara wa Isra'ilan baya ke amfani da wannan dama wajen kai wato kutse daga ƙasashen Lebanon da Syria da kuma Iraki. Ga shirinmu na gaba.
A ranar Juma'ar da ta gabata, Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukunce-hukunce a game da ƙararrakin zaɓen kujerun gwamnonin jihohi guda takwas da suka hada da Kano, da Lagos, da Zamfara, da Bauchi, da Filato, sai Ebonyi da Cross River da kuma Abia. Ɗaya daga cikin jihohin da aka yanke hukunci a game da zaɓensu wadda kuma tafi ɗaukar hankali dai ita ce jihar Kano, inda kotun ta tabbatar da gwamna Abba Kabir Yusuf Abba na jam'iyyar NNPP a matsayin halastaccen gwamnan jihar. Daga Kanan, wakilinmu Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo ya aiko mana da rahoto jim kaɗan bayan hukuncin na kotun koli.
Irin yadda magoya bayan jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano suka riƙa wasa da ababen hawa a kan tituna kenan da murnar nasarar da gwamna Abba Kabir ya samu a hukuncin kotun koli kan kujerarsa da Nasiru Yusuf Gawuna na APC ya kalubalanta. Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata shine kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar, na zanta da shi kan yadda suka ji da wannan hukunci a yau.
Wannan hukunci bai ba mu mamaki ba, domin dama abin da muke ta zato ne, muke tunani, muke fatan sa tun daga kotu ta ɗaya zuwa ta biyu, shine muka same shi a ta uku. To wannan yana nuna cewa Najeriya akwai fata da kuma yanayi na cewa Najeriya in Allah ya da dukkan matsalolinta Allah zai mana maganin su.
Honorable Umar Abdullahi Jalo guda ne cikin 'ya'yan jam'iyyar APC, inda ya ce ko kaɗan wannan hukunci bai kashe musu guya ba a siyasance.
In dai siyasa ne, guyanmu bata sare ba, saboda dama ita rayuwa akwai samu akwai rashi. Kuma wannan abin da suka kulla da mutanen NNPP, ina tabbatar maka cewa sai sun ci amanarsu.
Tuni dai al'ummar jihar ta Kano suka koma harkokinsu na yau da kullum kamar yadda aka saba bayan shafe tsawon lokaci suna cikin zaman zulumi. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
A ranar Litinin 15 ga watan Janairun nan ake cika shekaru 58 da rashin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Firimiyan Arewacin Najeriya na farko da ake ci gaba da alhinin rasuwarsa duba da irin tarin gudunmawa gami da kyakkyawan misalin da ya bar wa 'yan baya. Manjo Nzeogwu ne dai ya yi wa firimiyan kisan gilla yayin juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 1966. Domin yin waiwaye kan rayuwar marigayin, sashen Hausa na RFI ya yi tattaki zuwa Arewa House da ke jihar Kaduna, inda ya tattauna da babban daraktan ɗakin taron, Farfesa Sha'ibu Shehu Aliyu.
Shi Sir Ahmad Bello za mu ce ɗan Ibrahim Sarkin Raba, Ibrahim ɗan Abubakar mai Raba, wato Sultan Abubakar, sannan Sultan Abubakar ɗan Muhammad Bello, Muhammad Bello ɗan Shehu Usman bin Fodiyo. To a taƙaice za mu cewa shi Sardauna jika ne ko na tattaɓa kunni na Majaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ya yi jihadi a wannan yanki namu na ƙasar Hausa ya kuma kafa daular a Sokoto a ƙarni na 19.
A ranar 15 ga watan Janairu na kowace shekara ake tunawa da ranar da aka yi juyin mulki da aka kashe shi Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto. Za mu so mu ji daga wurinka ya me ya faru a wannan rana.
To, a na farko da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fata shi marigayi Sardauna Allah ya gafarta masa, Allah ya mishi rahama. Kowa zai isa cewa shine shugaban lardin Arewa a wannan lokacin. Domin ita Najeriya lokacin ta ƙunshi larduna guda huɗu, da muna da larduna guda uku: lardin Arewa, lardin Kudu maso yamma da kuma lardin Gabas. Daga baya aka kirkiro lardin ainihin Yamma maso tsakiya. To ya shi ya zama firimiya na farko kuma na ƙarshe na lardin Arewa. Bayan an zo tura miki mallaka sun yi tunanin cewa su mai da mulki ga hannun 'yan ƙasa. Wannan kuma ya fara tun daga 1945, lokacin da aka kiro da aka shata wani kundin mulki da ake kiran shi na Richard. Richard wannan a lokaci ne ya fara tunanin cewa ya kamata a mai da gwamnatoci su kuma larduna. Akan haka aka shata wa'annan larduna guda uku. Sardauna ya zo tsaya ya takara shi zaɓe a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Sokoto a nan lardin Arewa. Daga bisani aka naɗa shi zama minista na ayyuka.
Ya kuma minista na ƙananan hukumomi. Daga nan 1957 ya zama premier na lardin Arewa, kuma ya ci gaba da wani riƙe wannan premier har lokacin da wa'adin shi cika, Allah ya mishi rasuwa ranar 15 ga watan Janairu na 1966. Abin da ya faru kuma, waɗansu ne, musamman waɗansu yanki, sojoji 'yan tawaye suka yi zaton cewa Sardauna, saboda manufofinsa da aƙidojinsa da ainihin tunaninsa na ganin ya bunƙasa wannan musamman yankin Arewa, suka gan cewa ya kamata su kashe shi domin suka amshi mulki. Yin mulkin su bai ci nasara ba. A da bisani kuma Janar Ironsi ya kan gadon mulki. To shi Sardauna, babban abin da aka san shi nan akan aƙidojinsa da manufofinsa, musamman za ga cewa lokacin da ya kan gadon mulki, a duk lardin Arewa muna da makarantun sakandare guda biyu ne. Amma kafin a kashe shi, Sardauna sai da kan ce dukkan lardun da ke yankin Arewa ba inda ba a kafa makarantar sakandare ba, da na firamare da kuma elementary. Sannan kuma manufofinsa na gan cewa Arewa ta bunƙasa, ta yi gogayya da sauran larduna na yankin ƙasar nan gaba ɗaya. Wannan ma ya ƙara jawo mashi baƙin jini ainihin ga sauran yankuna da ke cikin ƙasar nan, domin a wani lokaci ne Sardauna ya kafa hukumar NNDC. Wani NDC nan ita ainihin makasudin kafa ta shine ya za ta ainihin bunƙasa samar da masana'antu da aikin gona da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa lardin Arewa. A wani lokaci, kankan lokaci ne ya kafa kamfanoni masu ɗimbin yawan gaske, kamfanonin auduga, kamfanonin gyaɗa, kamfanoni gashi nan dai. Kuma muka zo muka ƙasan ma tana bunƙasa, tana dogaro ne da lardin Arewa, musamman ta samar da kayayyakin da ake tare su ƙasashen waje, auduga da gyaɗa da sauran kayan masarufi. A wani lokaci, banda kaɗai da bunƙasa makarantun sakandare, ya samar da jami'a ta farko a yankin Arewa a 1962. Wannan jami'a ita ne ta kan cewa ta zama tilo, ta zama gagarbadau, ba wai ga yankin Najeriya ba, hatta yankin Afirka ta Yamma da kuma yankin Afirka ta zama ta bunƙasa. Kuma wannan tunanin irin nasa ya samar da Kaduna Polytechnic a wani lokaci duka, ya samar da gidan Najeriya Kaduna, ya samar da Najeriya.
Tattaunawa tsakanin abokin aiki Aminu Sani Sado da Farfesa Sha'aibu Shehu Aliyu kenan, daraktan babban ɗakin taro na Arewa House da ke Kaduna, akan rayuwar marigayi Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto kuma firimiyan arewacin Najeriya na farko na ƙarshe. Domin samun wannan cikakkiyar hira, sai a bibiyi shafinmu na Facebook, inda da yardar Allah muke sa ran wallafa ta a hoton bidiyo a ranar 14 ga watan nan na Janairu. A yanzu kuma shirin zai ɗora da leƙawa jamhuriyar Nijar, inda a makon jiya, yayin da al'ummar ƙasar ke cikin matsin tsadar rayuwa saboda hauhawar farashin kayayyakin masarufi, hukumar kwastam ta sanar da janye ragin kashi 25 na kuɗin harajin da take caza kan kayayyakin da ake shigarwa cikin ƙasar daga ƙasashen ƙetare, bayan da aka shafe watanni 4 ƙarƙashin rangwamen. Matakin da ya shafi kayan masarufin da aka fi amfani da su irin su shinkafa da taliya da sukari da fulawa da man girki da madara da tumatir da dai sauransu, waɗanda 'yan kasuwa da sauran mambobin ƙungiyoyin fararen hula suka bayyana cewa matakin zai ƙara jefa talakawa cikin hali na kunci, lura da rashin kuɗi da rufe iyakokin da ake fama da su. Muhammad Salisu Hamisu ne ya karanto mana wannan rahoto a makon jiya.
A wani rubutaccen sako da babban daraktan hukumar kwastan ta jamhuriyar Nijar ya fitar ne aka bayyana ɗaukar matakin da ya fara aiki tun ranar 1 ga wannan wata na Janairu da muke ciki. Alhaji Tasiu ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwar jihar Maradi, ya bayyana mana bambancin farashin mako guda da fara aiki da dokar harajin kamar haka.
In ka ɗauki sukari, abin da ake saida shi jikka 35, amma dalilin wannan jan tallafi yanzu ya kai jikka 37, wani wuri har da takwas ma. Mai jikka 22 yake, amma yanzu 23, wani wuri da uku da rabi. Shinkawa jikka 15 take, amma yanzu ta kai jikka 16.
Alhaji Salisu Nasara, wani mai shigo da kayayyakin masarufi daga ƙasar jamhuriyar Benin, ya ce baya ga ƙarin kuɗin fiton, shi ma farashin motocin dakon kaya ya ƙaru.
Kamar duk ton guda daga Kwatano zuwa Maraɗi kan jika 40. To yanzu halin da ake ciki da abin da ake ɗauka ton guda na kaya yana kamawa jika 125 zuwa 130.
To koya al'umma ta fara ji da ɗaukar wannan mataki?
Gaskiya shinkafa yanzu ta mana nisa, wata 130, wata 120.
Mai sayan buhu yanzu dai sai kwano.
Wanda yake sayan kilo yanzu dai sayi rabi. Tsadar rayuwar ta yi tsada. Shinkafa da ta kai har wajen jika 17 da wani abu.
Yanzu haka dai al'ummar jamhuriyar Nijar na cike da fatan ganin an samu daidaituwa tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS ko sai da yawo da mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin cirewa ƙasar takunkuman da aka kakaba mata.
To har yanzu dai shirin na Mu Zagaye Duniya na jamhuriyar ta Nijar, inda a ranar Talata kotun sojan ƙasar ta yi wa ɗan tsohon shugaba Salim Muhammad Bazoum sakin talala. Kotun dai yana tsare da Salim ne tare da iyayensa tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli, bisa zargin su da kitsa makarkashiyar yi wa ƙasar zagon ƙasa. Malam Shaib Muhammad ɗan uwa ne ga tsohon shugaba Muhammad Bazoum.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Oti ta ba Salem Bazoum Muhammad sakin talala. Babban farin ciki ne yau a gare mu, mu masoya da makusantan shugaban kasa Bazoum Muhammad. Yana iya tafiya ko ina ya ga dama a duniya, tun daga yau ma yana iya tafiya shi duk inda ya ga dama. To alhamdulillahi, babban nasara kuma insha Allahu tana nan gaba. Sauran shi shugaban kasa da matashi, insha Allahu muna da yaƙinin babu jumawa magoya baya da masoya na shugaban kasa Bazoum Muhammad da su kama da addu'o'in da ake yi, insha Allahu, wato wanda zalunci ne aka yi, garkuwa ce aka yi da shi shugaban kasa. Kuma muna gode ma al'umma da su ci gaba da ƙoƙari da himma da suke ba da na addu'o'i, kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Wannan magana ce ta Allah, wanda aka zalunta addu'a shi karɓaɓɓa ce insha Allahu.
To a farkon makon jiya, tsohon firaministan Mali Musa Mara ya ce akwai buƙatar haɗin kai tsakanin al'umma domin tabbatar da samun nasarar tsarin riƙon ƙwarya da ke gudana yanzu haka a ƙasar. Tsohon firaministan ya kuma yi tir da Allah wadai da waɗanda ya ce kullum fatansu shine ganin riƙon ƙwaryar ya gaza.
L'échec de la transition, c'est l'échec du Mali.
Gazawar wannan tsari na rikon kwarya na nufin cewa Mali ta gaza, kuma hakan zai haifar da mummunar illa. Abin da ya kamata mu yi shine mu haɗu tare da mahukunta domin tattaunawa a game da manyan ƙalubalen da ke iya hana mu samun nasara. Ƙalubale na farko shine tattaunawa tsakanin 'yan ƙasar Mali. Muna buƙatar a shirya tattaunawa wadda za ta baiwa kowane ɓangare damar bayyana ra'ayinsa a game da matsalar da muke fama da ita a arewacin ƙasar nan, musamman ma kawancin ƙungiyoyin 'yan tawaye na CMA. Abu na biyu shine matsalar koro da ake samu a bangarori daban-daban na tattalin arziki, abin da ke nufin cewa ya zama wajibi a aiwatar da sauye-sauye dangane da yadda muke tsara kasafin kuɗin ƙasar mu. Daga ƙarshe kuwa, mu tunkari mahukuntan ƙasar nan domin mun fahimtar da su cewa a siyasance da kuma sauran fannoni na rayuwa ba ta yadda za mu samu nasara sai tare da an baiwa jama'a 'yancin damar faɗin albarkacin bakunansu ba tare da tarnaƙi ba. Daga nan kuwa sai mu tsara jadawali da ke fayyacewa dalla-dalla yadda za a mayar da wannan ƙasa ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya.
Entre les Maliens sur le retour à l'ordre constitutionnel.
Mai sauraro, shirin Mu Zagaye Duniya da ke bitar wasu daga cikin muhimman lamuran da suka wakana a makon da ya kare kake saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International, RFI. Jagoran mulkin sojan Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ginde sharuɗa gabanin amincewa da ya shiga tattaunawa da ɓangaren jagoran dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo da suka yi tawaye, wanda suka shafe fiye da watanni 9 suna gwabza yaƙi. Azima Bashir Aminu ce ta kawo mana ƙarin bayani a makon jiya.
Tun farko jagoran na RSF Muhammad Hamdan Dagalo da kansa ya mika buƙatar tattaunawar don samar da zaman lafiya a ƙasar wadda yaƙi ya ɗaiɗaita. Sai dai a Lahadin da ta gabata ɓangaren gwamnatin sojin ta Sudan ta bayyana cewa tattaunawar ba za ta yiwu ba har sai RSF ta aminta da jerin sharɗoɗin da Alburhan ya gindaya. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta fitar ta bayyana cewa wajibi ne RSF ta jagoranci aikin kwashe ilahirin mayakanta da yanzu haka ke zaune a tarin gidajen fararen hula gabanin shiga tattaunawar. Haka zalika Alburhan ya bayyana cewa dole ne RSF ta koma biyayya ga yarjejeniyar birnin Jedda da ɓangarorin biyu suka cimma a ranar 11 ga watan Mayun 2023. A cewar sanarwar gwamnatin ta Sudan, har sai RSF ta janye ilahirin dakarunta da ke jihar Aljazira ne tukunna gwamnatin sojin za ta yarda cewa da gaske take a buƙatar tattaunawar. Zuwa yanzu dai RSF ke riƙe da galibin yankunan Sudan.
To a makon da ya gabata, takaddamar da ta barke tsakanin fadar Vatican da majalisar limaman addinin Kirista a nahiyar Afirka ta ƙara yin ƙarfi. Inda idan ba a manta ba, a watan Disamban da ya gabata, Vatican ɗin ta bayar da damar sanya albarka ga masu ɗabi'ar auren jinsi ɗaya. Lamarin da limaman na Kirista da dama daga nahiyar Afirka, musamman na ƙasashen Kamaru da tarayyar Najeriya, suka bayyana yin watsi da shi. A ranar Alhamis da ta gabata, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta fara sauraron ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar da Isra'ila kan kisan ƙare dangin da take yi a Gaza da kuma yadda take take-taken shafi Falasɗinawa daga doron ƙasa, kamar da za a ji cikin wannan rahoto na Rukayya Abba Kabara.
Tun kafin fara zaman, Isra'ila ta musanta zargin na Afirka ta Kudu, tana mai kwatanta shi da ƙarya tsagwaranta, yayin da ta ce kashe-kashen da take a Gaza ba komai ba ne illa kare kai. Afirka ta Kudu na buƙatar kotun ta dakatar da Isra'ila daga ruwan wutar da take yi a Gaza nan take, sannan kuma.